Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Riyan mallakar Finke Dalin. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba dai mana subscribe, comment, like, sharing izuwa group group ɗinku na WhatsApp. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Riyan, babi na 16. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji mai gadi yana faɗawa Afif cewa bayan awa 2 sai ga oga ya dawo tare da Hajiya ƙarama, sai ya wuce fat ɗin Hajiya babba. Ba a jima ba na ji ta fito tana ihu a taimaka mata. Shi ne muka shiga ciki ni da Hajiya ƙarama muka ɗauko shi muka wuce asibiti da shi. Iya gaskiyar abin da na sani kenan. Amma don Allah kar ka kashe ni. Sani ya ƙarasa maganar yana hawaye. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Dan shi har ga Allah ya ɗauka da gaske Atif kashe shi zai yi. Jinjina kai Atif ya yi kana ya ce masa, "Idan an kira mai zane za ka iya bayanin yadda fuskar mutumin take sai a zana a take?" Sani ne ya ɗago da sauri ya ce masa, "Sosai yallaɓai, ko a hanya ma na gan shi zan iya gane shi." Atif ne ya gyara zamansa ya ce, "Good, mu je gida sai zuwa gobe da safe. Idan ka kuma yunƙurin guduwa kuma wallahi sai na fasa maka kai." Daga nan gida suka wuce suka ajiye Sani kana suka wuce su. Umaima kuwa da Samirar gabaki ɗaya a tsorace suke, sun kasa samun sukuni. Rashida kuwa nadama ce ta saukar mata. Tashin hankalin Umaima an hana su fita ko ina. Idan suka yi wasa sojojin nan ba su da imani, za su iya yi musu mugun duka na fitar hankali. Ingila. Alhamdulillah an yi ma Naufal aiki lafiya kuma an yi nasara, fatarsa ta dawo daidai kamar babu abin da ya taɓa faruwa da shi. Har wani irin kyau ta ƙara ta musamman. Lokacin kuma Riyan ta daina kwana a asibitin saboda yadda Naufal ke bibiyar ta da wani mayan kallo. Ƙarshe ma Naufal kasa haƙuri ya yi har Ummi ta mata magana, yau suna zaune da shi da ita suna ɗan taɓa fira, ya kalle ta ya ce mata, "Amina." Gabanta ne ya ba da ras, saboda bayan Ummu da Baffa babu mai kiranta da cikakken sunanta, sai kuma yau da Naufal ya faɗa. Ga muryarsa da ta zamo tamkar irin ta baffan nata. A hankali ta ɗago ta kalle shi ya ce mata, "Amina, na san ni mugu ne a wurinki, azzalumi mai son kansa. Na musguna miki, na yarfa ki a gaban jama'a, na ci mutuncinki, na zage ki. Na da keke akan waccan muguwar wacce aurenta shine kaddarata. Ina mai roƙonki da ki yafe min dan Allah. Ko zan samu sukuni a rayuwa Riyan, yanzu ban ni da wani gata sama da ke. Ban san daɗin uwa ba sai na uba. Ki min halacci a rayuwa, na miki mugunta ki saka min da alkhairi. Ke ta daban ce a cikin mata Riyan, ina mahaukacin son ki da ƙaunaki. Ina kishin ki, please Riyan, ki tausaya min ki karɓi soyayyata. Na miki alƙawari zan gyara kuskure na. Zan zama bawa a gare ki dan Allah Riyan, ki ji tausayina. Kar ki yi amfani da wannan damar ki cutar da zuciyata. Wallahi kuma idan Daddy ya san ba kya so na, raba ni zai yi da ke. Ni kuma na tabbatar mutuwa zan yi ko kuma na kashe dukkan namijin da zaki aura. Ba zan taɓa bari wani ɗa namiji ya raɓe ki ba. Riyan, I really love you forever and ever. I love you more than anything in my life. I miss you more. Please Rina." Ya ƙarasa maganar hawaye na gangarowa akan fuskarsa. Din da ya fara magana Riyan ta saukar da kanta ƙasa tana sauraren shi. Bata ɗago ba sai da ta ji ya furta mata kalmar so. Hawayen da ta gani a fuskar sai ya ƙara gamsar da ita tabbas Naufal ba ƙaramin so yake mata ba. Saboda wata rana suna labari ake ce mata yayi Naufal bai taɓa kuka ba. Daddy kuma ya ce mata ko rasuwar ummansa bai yi kuka ba, sai dai ya yi ta rashin lafiya kamar zai mutu. Daga baya kuma ya zo ya samu lafiya. Sai gashi a yanzu saboda santa yana kuka a gabanta. Jikinta ne ya ɗaurawa, tabbas tana ƙaunar Naufal sosai. Bata san irin so da ƙaunar da take mai ba. Kawai dai tana jan ajinta ne. Tana cikin wannan tunanin kawai sai ganin Naufal ta ya rungume ƙafafuwanta yana kuka. Shiru tai, ta rasa yadda za ta yi. Daurewa ta kana ta ce masa, "Please yayi Naufal, menene haka? Wallahi ni na yafe maka. Har abada ban taɓa riƙe ka akan abin da kai min ba saboda kai jini na ne. A duniyan nan bani da kowa idan ba ku ba. Saboda haka kar ka kuma roƙona, na yafe maka. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Tana gama faɗar hakan ta janye ƙafafuwan da ta fice daga ɗakin. Saboda idan ta ci gaba da zama za ta iya tona asirin zuciyarta. Suna cikin mota ne za su koma gida ita da Daddy. Daddy ya kalle ta ya ce mata, "Mama na, lafiya kika daina kwana a wurin mijinki?" Gaban Ummi ne yanke ya faɗi saboda kan Riyan ta faɗa ma Daddy gaskiya. Tabbas idan ta faɗa wa Daddy ta tabbatar a yau Daddy zai sa Naufal ya saki Riyan. Riyan kuwa kunya ce ta kama ta sai da Daddy ya kuma magana a karo na biyu kana ta sunkuyar da kanta ta yi murmushi ta ce masa, "Babu komai Daddy.
Gani ne yanzu ya samu lafiya, komai yana iya yi da kansa. Dakta ma ya ce min nan da kwana 3 zai sallame shi. Dadi ne shi ma ya murmushi na manya kana ya ce, kin tabbatar mamana. Idan wani abu yake miki ki faɗa min kawai, zan ɗauki mataki, kin ji? Ya faɗa yana shafa kanta. Murmushi ta ce masa, Allah Daɗi, babu komai, hutawa kawai nake son yi. Babu abin da ya yi min, hasali ma yayi Naufal yana haƙuri da ni. Sosai Ummi ta ji daɗin abin da Riyan ta faɗa ma Daɗi. Dadi ne ya murmushi kana ya ce, shikenan, Allah ya miki albarka. Gobe za mu wuce Najeriya ni da ummanku. Ku kuma a nan za mu bar ku, idan ya ƙara samun lafiya sai ku ɗan yawata sai ku dawo gida. Ummanku kuma Sudan za ta wuce wurin biki. To kawai Riyan ta ce tana murmushi, ba ta kuma magana ba har suka isa gida. Wanka ta yi kana ta kwanta bacci. A cikin baccin ne ta yi mafarkin Naufal yana cikin halin da ta bar shi a asibiti. Farkawa ta yi a lokacin ƙarfe 3:30 na dare. A baya ta saka a saman kayan baccinta ta fito falo, ta yi sa'a Daɗi ya bar kiɗin motarsa. Ɗauka ta kawai ta fita tare da barin ‘yar ƙaramar takarda. Idan sun tashi ba su ganta ba to tana asibiti. A haka ta ja motar sai asibiti. Fakin ta kana ta fito ta wuce room ɗin da yayi Naufal yake. Tura ƙofar ɗakin ta ta shiga a hankali ba tare ta yi sallama ba, a zaton ta bacci yake yi. Jin muryarsa ta yi a zabure yana kiran Riyan. Me fito da ke yanzu, Daɗi ne babu lafiya? Shiru je ba ta mai magana ba, kunna hasken room ɗin ya zaune yake akan kujera ya ɗaura kafarsa akan bed. Kalanta ya kana ya maida idanuwansa ya rufe. Ita kuma Riyan da ta gaji da tsayuwa sai ta zauna a gefen gadon. Sun jima a haka har ta soma yin gyangyaɗin bacci. Naufal ne ya tashi kana ya ƙarasa kusa da ita ya ce mata, Riyan, ki gyara kwanciyar ki kar ki faɗo ƙasa. Gyarawa Riyan ta ci gaba da baccinta. Shi kuma kan doguwar kujera da ke ɗakin ya je ya zauna kana ya saka wayarsa a caji. Dadi ko lokacin sallah na yi ya fito ya buga ƙofar ɗakin Riyan amma sai ya ji ta shiru. Falo ya koma har ya wuce sai ya dawo saboda ganin farar takarda ajiye. Buɗewa ya soma karantawa, murmushi kawai ya kana ya koma ciki ya bawa Ummi ta duba. Ita ma murmushi ta kana ta ce, ai ni na san da wuya Riyan ta kwana a gidan nan. Sau ɗaya fa ta kwana a cikin gidan nan. Ka ga fa wurin fa mijinta kawai take kwana. Dadi murmushin jin daɗi ya kana ya kalli Ummi ya ce mata, to Allah ya kyauta ya ƙara haɗa kansu. Ummi ce ita ma ta yi murmushin manya ta ce amin kana suka yi sallah. Yayi Naufal ne ta da Riyan suka yi sallah kana ta koma bacci abin da bata saba ba. Naufal kuwa kan bed ɗin ya hau ya kwanta a gefenta, shi ma bacci ne ɗauke sa. Har ƙarfe 11 na safe ba su farka ba, bacci yayi daɗi Riyan ta shige cikin jikin Naufal kamar mage. Haka su Daɗi da suka kawo musu abinci suka tarar da su cike da kunya da jin nauyin yadda suka same su suka bar asibitin, bayan kuma sun ajiye musu kayan abinci. Siriyan ba su suka tashi ba sai ƙarfe 12. Riyan ce ta fara tashi ta sauka daga kan bed ɗin da sauri gani yadda suke kwance da Naufal duk ta shige cikin jikinsa. Toilet ta shige, Naufal yana jin lokacin da ta bar jikinsa amma ya kamar bacci yake yi. Bayan ta fito ne ta kula da kayan breakfast ɗinsu. Kunya ce ta kama ta, ta san dole Ummi da Dadi sun ganta kwance tare da Naufal. Shiryawa Riyan ta saboda har kaya Ummi ta ɗauko mata. Shi ma Naufal tashi ya kana ya shige toilet ya wanka sannan ya fito ya shirya. Riyan ce ta kalle shi kana ta ce masa, barka da safiya yayi Naufal. Barka kawai ya ce mata. Yau da kansa ya haɗa breakfast ya sha tea da gasasshen biredi. Yana haɗawa Riyan ta miƙa hannu ta ce masa, yayi Naufal, bari na haɗa ma. Bai kalle ta bai ce bar shi kawai. Gabaki ɗaya sai ta ji babu daɗi. Ta kula gabaki ɗaya ya daina walwala sai dai ya zauna ko ya kwanta yana tunani. Kuma ta san ita ce ta saka su a wannan halin da yake ciki. Ita ma ruwan ci kawai ta sha lokacin dakta ya shigo tare da su Dadi ya ƙara duba Naufal. Kana ya bashi sallama. A nan ne suka haɗa kayan su kana suka wuce gida. Dadi ne ya ce su sun fasa tafiya yau sai nan da kwana 4 saboda Ummi bata gama siyayya ba. Anta Aliya ta saka ta yi mata siyayya. Yanzu Naufal da Riyan ɗaki guda suke kwana. Ummi ce ta kira Riyan bedroom ɗinta lokacin Naufal ya fita da shi da Dadi. Kallon Riyan ta gyara zamanta kana ta ce, Riyan, magana zan yi da ke. Naufal ya faɗa min gaskiyar komai, duk abin da ya faru tun aurenku har zuwa lokacin da wannan abin ya same shi. Maganar gaskiya Riyan, Naufal yana son ki tsakani da Allah. So na gaskiya ba na yaudara ba. Dan Allah ki taimaka ma ɗan uwanki ki yafe mai Riyan. Naufal bai taɓa kuka ba amma ya yi kuka a kanki. Na san kina son shi ba tun yau ba. Saboda ina ganin gaskiyar soyayyarsa a cikin idanuwanki. Kawai kina ƙwatar ma kanki ‘yanci ne a wurinsa kuma hakan yayi. Dole ne sai kin ja ajinki a wurinsa. Saboda kin ga ya san muhimmancinki a rayuwarsa. Please Riyan, komai ya wuce, ki nuna wa mijinki soyayya.
Babu abin da yake buƙata yanzu sama da kulawa da soyayyarki. Kin ji 'yata? Ajiyar zuciya Riyan ta sauke, tabbas maganar Ummi haka take. Sun koyar da kanta ta kana ta ce, "Insha Allahu Ummi, zan yi duk abin da kika ce." Murmushi Ummi ta kana ta rungume Riyan ta ce mata, "Ina godiya sosai da wannan biyayyar da kike yi min. Allah ya albarkaci rayuwarki ke da mijinki da rayuwar aurenki." Nan Ummi ta shiga gyara Riyan ciki da waje, dama Ummi da kayan gyaran jiki ta zo, ba ta wasa da gyaran jiki. Haka Ummi ta hana Riyan kwana a wurin Naufal, saboda gyaran da take mata cikin kwana 2. Jama'a, ku zo ku ga yadda Riyan ta koma tamkar baƙuwar Larabawa. Ta yi wani irin haske da kyau mai ɗaukar hankali, ga ƙamshin da jikinta yake yi tamkar wacce aka yi mata ɓarin turarurruka. Naufal kuwa iyakarsa da ita gaisuwa, sam ya daina ganinta. Ko falon da take zama tana kallo yanzu baya ganinta. Idan ya faki idanuwan Ummi ya je ɗakin Riyan sai ya ji shi a rufe, idan ya buga kuma ba ta buɗewa. Nan da nan ya ƙara shiga damuwa sosai har ya yi rama kaɗan. A tunaninsa da gaske Riyan ba ta san shi. Wannan ranar wurin Ummi ya shiga, Ummi tana kicin, ya zauna ya rabka tagumi. Cikin damuwa ya kalli Ummi ya ce, "Ummi, da gaske dai Riyan rabuwa za ta yi da ni saboda ba ta so na? Allah zuciya ta bugawa za ta yi." Ya ƙara she maganar yana dafe zuciyarsa. Tausayi ya ba wa Ummi, ta ce masa, "I'm sorry my son. Riyan na ƙaunar ka, ka san mu mata akwai jan aji. Na yi magana da ita, saboda haka yanzu ka ƙara haƙuri, ka ga yau saura kwana 2 mu wuce Najeriya. Mu kuma mu bar ku, sai ka kula da matarka, ka nuna mata soyayya mai tsayawa a zuciya. Na san ɗan nawa gwani ne ta wannan fannin." Murmushi Naufal ya kana ya ce mata, "Thank you Ummi, bari na je na yi wanka." "To Ummi," ta ce mai, sannan ya fita. Riyan da ke cikin sito ta fito suka ci gaba da aiki ita da Ummi. Sosai Riyan ke jin tausayin Naufal. Amma sauran kaɗan lokaci ya iso da za su more rayuwar aurensu cikin so da ƙaunar juna. Aiki suka ci gaba da yi. Bayan sun kammala ta je ta yi wanka ta shirya cikin riga da siket masu kyau. Wandon bulu ne iya gwiwa, sai riga fara mai adon dutse bulu. Ta yi kyau sosai, gashin kanta ya sha gyara sai sheƙi yake yi. Falo ta zauna tana kallon TV, Ummi kuma na wurin Daddy. Naufal ne ya shigo falon da sallama, ta amsa masa cikin kulawa da sakin fuska. Sosai ya ji daɗin yadda ta amsa mai sallamar. Zama ya kusa da ita ta ce masa, "Yayi Naufal, barka da zuwa." Kallonta ya ce mata, "Barka Rina, ya kike?" Wani murmushi ta sakar masa mai tsayawa a zuciya kana ta ce masa, "Alhamdulillahi. Bari na kawo maka abinci ko?" Bata jira abin da zai ce ba ta shige kicin ta haɗa mai abinci da lemo. Sannan ta fito ta ajiye mai akan teburin da ke falon. Kallon shi ce ta ce masa, "Yayi Naufal, bismillah." "Okay" kawai ya ce, sannan ya janyo teburin kusa da shi ya fara cin abincin kaɗan, sannan ya sha lemo. Ɗago kansa ya kalli Riyan ya ce mata zai je ya yi wanka ya zo su yi kallo. Murmushi ta kana ta ce masa to. Wanka ya yi sannan ya shirya cikin ƙananan kaya na bacci masu kyau. Sannan ya feshe jikinsa da turarruka masu masifar ƙamshi, ya taje sumar kansa ya gyara ta. Nan da nan ya fito sak kamar jarumin fim ɗin nan na Indiya, wato Ram Charan. Sai dai har ya fi jarumin haɗuwa. A nan ne ya fito tun kafin ya ƙaraso ƙamshinsa ya cika falon. Riyan ce ta zuba ma hanya idanuwa sai gashi ya fito. Kasa janye idanuwan da ta yi a kansa saboda yadda ya mata masifar kyau. Ita kullum gani take yi kyawunsa na daɗa ƙaruwa, baya taɓa raguwa kyan nasa. Har ya iso ya zauna kusa da ita bata sani ba ta lula duniyar tunani. Sai da ya hura mata iska a fuskar ta kana ta sunkuyar da kanta ƙasa alamar ta ji kunya. Hannunsa ya sa ya ɗago fuskar ta cikin wani irin murya ya ce mata, "Rina, kunyar mecece haka? Ai ni mallakin ki ne, ko ba haka ba ne?" Murmushi kawai Riyan ta kana ta jinjina mai kai, idanuwanta ta rufe. Sai jin lallausan leɓɓansa ta yi akan bakinta. Kafin ta wani yunƙurin yin wani abu ya kama leɓɓan nata ya fara tsotsa kamar ya samu sweet. Wani irin yartaji jikinta ne ya ɗauki rawa ta fara neman ƙwacewa. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Hakan shi ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode.